الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci ta wannan kafar bayani, muna muku barka da zuwa cikin wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma. Yau 2 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1441. Muna cikin wato Suratul Araf, kuma muna kan aya ne ta 100, wadda jiya mun fara tafsiri mun kai ga inda muke son mu ba da misalai da wasu ayoyi da suke fassara wannan aya da muke kanta. Yana daga cikin abin da mafi soyuwar tafsiri ya fassara kansa da kansa, ayoyin Alkur'ani su fassara junansu da junansu. Mataki na biyu da yake bin wannan tafsiri mafi inganci da tabbatuwa shine a fassara nassin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah waɗanda suka inganta. Sa'annan abin da ke biye da shi shine fassara da aqwalu sahaba, abin da sahabbai suka fassara Ƙur'ani da shi in ba a samu ba a Alƙur'ani, in ba a samu ba a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to sai a dawo kan maganar sahabbai, ana kafa hujja da su saboda Ƙur'ani ya sauka a tsakaninsu kuma Annabi ya fassara shi a tsakaninsu, sannan suka cira suka ɗauki ilimi daga bakin Annabi. Da haka waɗannan sun fi cancanta in an rasa maganar Allah da za ta fassara Ƙur'ani, in an rasa maganar manzon Allah da za ta fassara, to a ɗauki maganar su a yi fassara da ita, saboda su Larabawa ne kuma sun yadda a tsakaninsu Ƙur'ani ya sauka, kuma da imaninsu ya sauka, kuma suka karɓi ilimin daga manzon Allah, sannan suka ji daga wajen manzon Allah. Mataki na huɗu wadda ake tafsiri da shi shine wato aqwalu na tabi'ai, maganganun tabi'ai, yadda zaka ji an ce wane ya ce kaza, tabi'i ne shi, kuma ana kallon mafi ƙarfin dalili ne akan sauran dalilan duk malaman da suka biyo baya, saboda su sun karɓa daga sahabban manzon Allah, wato sun rayu, wasu sun yi karatu ga wajen sahabbai na manzon Allah. Don haka mataki-mataki ne. Shi yasa tafsirin Ƙur'ani zai zama cikin waɗannan, sai in an rasa ne cikin matakai guda huɗu da muka ambata, sannan ake iya fita ga maganar wani. Sai kuma wasu kisoshi da suke zuwa, waɗanda wasu Alƙur'ani ne ya kassasa su, wasu kuma an same su daga malamai magabata wanda ta hanyoyin da suka inganta, duka ana yin wannan. Mun ga yadda Allah ya tambayi wato waɗanda suka samu mulki ta hanyar gada, ma'ana ta hanyar sun tafi, wasu sun tafi, sannan suka zo suka maye gurbinsu. Ana samun wannan wato ta wajen sarakuna, don su ma gada suke daga iyayensu. Ana samun gadon mulki ta hanyar 'yan majalisa sun tafi saboda yayinsu ya ƙare, wasu sabi sun zo. Ana samun gwamna ya gaji wani gwamna domin wancan gwamnan ya tafi. Ana samun shugaban ƙasa ya gaji mulki saboda wani shugaban ƙasan ya tafi. Dukkan waɗannan suna gadar mulki ne ta wannan hanyar. To sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tambaye su, yanzu ba zai zame musu shiriya ba ga waɗanda suka gaji mulki a hannun wasu, idan waccan wasu abin da suka aikata bai yi kyau ba, Allah ya gama da su? Shin ba zai zaɓe musu wa'azi ba, su wa'azantu da abin da ya faru da ‘yan uwansu wanda su suka zo suka gada, Babu shakka wajen masu hankali zai iya zamantowa wa'azi. Haka dai Allah Tabaraka wa ta'ala yake nunawa. Bayan da muka yi bayani jiya akan yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna wannan aya, ya bayyana ta, da yadda babban sahabi na Annabi ya fassara, shi ne Abdullahi ibn Abbas ko kuma Ibn Abbas, yadda ya fassara ta, ya ce ai ya bayyana, dukkan misalai da aka bayar sun bayyana ga masu mulkin da suka yi gadon mulki a wajen wasu. Haka Imam Mujahid shi ma ya fassara, ya ce ya bayyana. Haka shi ma Sudayyu ya bayyana cewa ni haka ne. Abu Ja'far bin Jarir shi ma ya bayyana haka akan cewa ya bayyana wa dukkan masu mulki a wannan zamani. Akwai waɗanda suka tafi gafin su, wasu sun yi sa'a suka gama lafiya, wasu ba su yi sa'a ba, ba su gama lafiya ba. Suna kan mulkin aka cire su, aka kuma ɗaure su. Wasu, ina tuna akwai shugaban wata ƙasa shekarun da dama, irin ƙasƙanci da aka yi masa a ƙasarsa, wanda kai daga ƙarshe sai da aka kama shi aka sa shi a buddin mota, kuma shi ya jagoranci ƙasar, a buddin mota aka rufe shi, aka kuma tafi inda ake son aje a kulle shi, aka tafi da shi. Daga ƙarshe ma mutuwa yi. To duk irin waɗannan Allah ya ce masu mulki kan ba su gani ba ne? To idan ba su shirya ba har yanzu suna ci gaba, bari a ƙasaso musu wasu ayoyi ɗai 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 har kusan guda 17, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani ne akan dukkan masu mulki ne. Waɗannan mutanen suka yi mulki, kuma Allah ya dirkakar da su da irin dirkakarwa iri daban-daban, wato da irin halakarwa daban-daban. Aya ta farko ita ce ayar da ta zo a cikin Suratu Taha, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana a kan namba aya ta 120 da wato takwas. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa: Afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min alquruni yamshuna fi masakinihim inna fi dhalika laayatin liulil nuha. Ubangiji Tabaraka wa ta'ala ya ce su masu mutane da suka zo suka gaji mulkin wasu a bayan wasu sun tafi, afalam yahdi lahum, yanzu bai isa ya shiryar da su ba? Kaga kamar waccan ayar da muka buɗe da ita kenan. Yanzu bai zama abin da zai shiryar da su ba? Allah ya ce kam ahlakna, nawa ne muka halakar, qablahum, kafin su waɗannan su zo. Ubangiji Tabaraka wa ta'ala ya ce na daga ƙarni bayan ƙarni, shekara 100 bayan 100. Kuma Allah yake tambayar masu mulkin da a yanzu ɗin suke kai, ce waɗancan da muka halakar ƙarni bayan ƙarni, aka halakar da su aka kawo ku a matsayin ku yi gaskiya ku gaje su ta hanyar mulki, ba ku ga yadda muka yi da waɗancan ɗin ba ne? Hasali ma yamshuna fi masakinihim, ɗakunan da kila shugaban ƙasa wancan ya zauna, yanzu watakila wannan shugaban ƙasan shi ma a wannan ɗakin yake. Watakila ofishin da wancan shugaban ƙasan ya zauna, mai yiwuwa ma a yanzu shi ma a ciki wannan ɗin yake. Irin yadda yake tafiya a tsakanin fulawoyin ganyen gidajen da irin yadda suke tafiya, Ubangiji ya ce duk ba su gani ba ne? Yamshuna fi masakinihim, da fa wasu masu mulkin ne a wannan gidajen da matansu suke zaune, da waɗannan fulawoyin da duk waɗannan abubuwan da kake kallon su yanzu kana shugaba, akwai shugaban da ya zauna kafin kai, in ji Allah, da muka halaka shi, muka ƙwace mulkin, muka kore shi, muka fatattake shi, yanzu bai isa ya shiryar da kai ba? Allah ya ce inna fi zalika laayatin li ulil nuha. Wannan fa akwai aya gawa, ba ga kowane mai mulkin ba ne take zamantowa aya. Allah cewa li'ulin nuha, ga waɗanda suke masu hankali, wanda hankalinsu ya kai hankali matuƙar gaske, su ne kaɗai suke iya tunani abin da ya samu shugaba a jiya zai iya samu na a yau. Abin da wancan shugaban ya shuka yana mulki, bayan ya sauka ya girba, zai iya yiwa ni ma in na shuka shi in girbe shi.
Saboda haka Allah ya ce wannan aya ce li'ulin nuha. Kuma wannan bala'i da yake samun su, yana samun su ne bayan lokacin da suka cika da jin daɗi, suna rayuwa ta muturafuha, rayuwar jin daɗi, rayuwar almubazzaranci, rayuwar ƙuri'a daka, rayuwar wato akan dukiyar al'umma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce muka yi musu wannan, yanzu bai isa ya zamanto kun shirya ba ku waɗanda kuke. Wannan aya kenan ta farko wanda take ayyada waccar aya a bisa cewa magabata sun yi mummuna, amma Allah ya kama su. Ina waɗanda kuma suka gada a yanzu, yaya suke ciki? To sai wata aya kuma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratu Sajada. Wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana cikin Suratu Sajada a aya ta 26. Ubangiji nan ma ya sake tambaya kamar yadda ya yi a waccan ayar, ya ce, awalam yahdi lahum kam ahlakna min qablihim min alquruni yamshuna fi masakinihim inna fi dhalika laayat afala yasma'un. Kusan sigar ayoyin duk suna tafiya akan abu ɗaya. Ta farko wadda muka buɗe tafsirin da ita, awalam yahdi lil ladzina. Ta biyu da muka kafa dalili, afalam yahdi lahum kam ahlakna. Ta uku sai ta zo tana cewa awalam yahdi lahum kam ahlakna. Duka dai maganar cewa yanzu bai shiryar da su ba, bai ishe su su shirya ba. Kam ahlakna min qablihim, nawa ne muka halakar tun kafin su, masu mulki iri nawa waɗanda Allah ya ni'imta, ya ba su ilimi, ya ba su ƙasa, ya ba su mulkin jama'a, ya ba su dama, ya ba su duk abin da Allah ya ga dama ya ba su dama, ya ba su damar, amma suka kasa amfani da damar da Allah ya ba su. Hasali ma da'ar da Ubangiji ya ce su yi masa, suka fito suka ƙi masa da'ar. Daga ƙarshe suka shiga munanan ayyuka, abin da Allah ya hana shi suke yi. Inda Allah ya ce kar ya same su a gurin, anan yake samun su. Inda kuma Allah ya ce ya same su a gurin, ba anan yake samun su ba. So waɗannan Ubangiji ya ce kam da yawa, ya ce awalam yahdi lahum, shin bai zama abin da zai shiryar da su ba? Kam ahlakna min qablihim, nawa ne muka halakar waɗanda yake kafin su, min alquruni, na daga karnoni daban-daban, shekara 100 bayan 100, 100 bayan 100, 100 bayan 100, haka Allah yake. Su ma sai Allah ya sake cewa yamshuna fi masakinihim, kuna tafiya a cikin ɗakunansu. Saboda galibi a ƙasa ko a jiha ko a wato a local, za ka samu mafi rinjaye ofishin da ake gudanar da mulki guda ɗaya ne. Da haka wani gwamna ba zai zo ya ce ya canja ofishin gwamnati ba, har yanzu yana nan akan wannan ofishin. Ɗakin da gwamna yake gidan har yanzu nan yake. Haka nan shugaban ƙasa, ofishin shugaban ƙasa ofishin shugaban ƙasa ne ɗaya, kuma ɗaki da yake zama ɗaki ne guda ɗaya. Shi yasa Allah yake musu tambaya da yamshuna fi masakinihim, a suna tafiya a guraren da waɗannan suke zama, guraren da waɗannan suke ɗakunansu, guraren da waɗannan suke su ne ofisoshinsu, su ne irin rubuce-rubucen da fayil-fayil ɗin da aka yi duk ɗaya ne. Wasu sun shuka tsiya a fayil ɗinsu suka fita. Daga baya wani shugaban ya zo ya gansu, ya hango su a cikin fayil ɗin, ya kamo su, aka zo aka musu ba daɗi. Me kake shukawa yanzu a fayil ɗinka, shugaban ƙasa? Me kuma kake shukawa a fayil ɗinka, ya kai gwamna? Me kake shukawa a fayil ɗinka yanzu, ciyaman? Kuma me kake shukawa a fayil ɗinka, kakakin majalisa ko sifika ko shugaban majalisa? Dukkan waɗannan Ubangiji ya tambaye su, yace waɗanda suka gabace ku, irin tsiyar da suka shuka da irin abun da suka yi da ma irin arzikin da suka yi, in ma sun yi, duka dai mun cire su mun kawo wasu, kuma abin da ya bi su ya bi su, abin da suka aikata sun gan shi na shari'a, na dakatawa da wasu suke yanzu ana jiran shari'a. Dukkan waɗannan yamshuna fi masakinihim, kuna tafiya a cikin gidajensu kuma kuna kallon irin abin da yake faruwa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yace inna fi dhalika la'ayat, a cikin wannan akwai aya, afala yasma'un. Allah na tambayin shugaba, kai shugaban ƙasa, yace wai baka ji ne? Wai afala yasma'un, kai gwamna baka ji ne? Kai dan majalisa baka ji ne?
Kai wanda ka riƙe wani abu na mulki, ba kwa ji ne? Duk Allah yana tambaya, afala yasma'un, ba su ji maganar mu ba ne, in ji Allah. Can kuma Allah ya ce inna fi dhalika la ayatin li ulil nuha, masu hankali kadai suke iya fahimta. Ko da dai ayar da muke babinta ita kuma ta bayyana cewa wa natba'u ala qulubihim, mun yi rufi akan zukatansu. Allah ya ce afala yasma'un. Ita ma ayar da ta kare a Ubangiji ai cewa wa natba'u ala qulubihim fahum la yasma'un, ai ba sa ji. Shine a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna fi dhalika la ayatin, lalle a cikin wannan akwai aya, afala yasma'un, shin ba sa ji ne? Aya ta uku wanda take zuwa take ƙarfafa wannan aya akan magabata da suka yi wani abu, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana fa buɗe musu ƙofar tunani, kada su koma irin yadda waɗancan suka koma, domin abin da waɗancan suka aikata muka yi da su, kuma za mu aikata da ku. Allah na sha'u fa'alna bihim kama fa'alna biman qablahum. In mun ga dama za mu yi abin da muka yi da waɗancan, za mu yi da ku, za mu aikata kamar yadda muka aikata da waɗancan. Aya ta uku ta zo ne a cikin suratu Ibrahim alaihi salam, aya ta 44 zuwa ta 45. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakin allazina zalamu anfusahum fatabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amsal wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu al-jibal fala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a wannan aya ta uku ta jan hankali yana yi ma waɗanda ya ba su mulki da su tuna abin da ya yi da waɗanda suke kafin su. Allah ya ce awalam takunu aqsamtum, bata kasance kun yi rantsuwa ba, kuka rantse da Allah. A yanzu man da a baka mulkin akwai rantsuwa ko? Awalam takunu aqsamtum, shin ba ku kasance kuna rantsewa da Allah ba? Min qablu ma lakum min zawal, cewa ba kamar ba za ku samu wata gushewa ba, wannan mulkin ba zai fita daga hannunku ba, wannan mulkin ba za a ƙwace shi ba, wannan abin da duk kuke ba za a ƙwace shi a hannunku ba. Ba ku rantse da Allah ba akan za ku yi adalci, akan ba za ku yi bambanci ba, akan za ku yi wa mutane adalci, akan za ku tsare rayukan mutane, akan za ku ratsa dukiyoyin mutane, akan za ku tsare amanar mutane da jininsu da addininsu da ibadarsu. Duk ba ku rantse da Allah ba akan wannan, cewa ba za ku gushe ba akan mulki, haka za ku tafi? Ba ku yi wannan rantsuwar ba. Ana tambayar ka ne kai shugaban ƙasa, ana tambayar ka ne kai gwamna, ana tambayar ka ne kai ciyaman, ana tambayar ka ne kai ɗan majalisa, wai baka rantse da Allah ba akan cewa za ka tsare amana, akan cewa za ka tsare mutunci, akan cewa za ka rantse za ka tsare rayukan mutane, akan cewa za ka yi musu adalci? Ba ku yi rantsuwa ba, kuka rantse akan haka. Wa sakantum fi masakinil ladzina zalamu, kuka zo kuka kame gidajen waɗanda suka yi zalunci, muka kore su akan mulki, zalunci suka yi muka kore su, sannan yanzu ku kuka zo kuka shiga gidajensu kuka zauna, ku kuma kuka yi rantsuwa za ku tsare haƙƙin talaka, kuma kuka rantse za ku tsare jinin talaka, kuka rantse za ku tsare rayukan talakawa da dukiyoyinsu, duk kun yi wannan rantsuwar. Wa sakantum fi masakinil ladina zalamu, kuka gaje ɗakuna da gidajen waɗanda da suka yi zalunci muka kore su akan mulki, sun zalunci kansu da kansu. Ubangiji ya ce wata bayyana lakum, wallahi ya bayyana a gare ku, ya bayyana a gare ku, kaifa fa'alna bihim, yaya muka yi da su. Wa darabna lakum al-amsal, Allah ya ce muka buga muku misali iri daban-daban. An ɗauki wancan shugaban an baka misali da shi, an ɗauki wancan ƙasar an baka misali da ita, an ɗauki misalin Adawa an baka misali da su, an ɗauki misalin waɗancan an baka. Wa darabna lakumul amsal, Allah ce mun buga muku misali iri daban-daban. Kaifa fa'alna bihim, mun ba ku misalin yadda muka yi da su, ƙaƙa muka yi da su, yaya suka ƙare da mu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kaifa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amsal wa qad makaru, abin da suka yi waɗancan masu mulkin makirci suka yi.
Wa inda Allahi makruhum, makircinsu kuma yana nan a gun Allah. Wa in kana makruhum, Allah ce ko da makircin da suka yi na aikin zunubi da sabo da iya tsiyataku da duk suka yi, Ubangiji ya ce wallahi ya kusata litazula minhul jibal, Allah ya tafiyar da duwatsun duniya saboda zunubinsu. Masu mulki sun yi zunubin da Allah ya ce zunubinsu ya yi kusa ya tafiyar da duwatsun duniya gaba ɗaya. Na kawo muku misalin su saboda ku ɗauki izina, domin kada ku afka cikin abin da waɗancan suka yi. Wa in kana makruhum litazula minhul jibal, sai Allah ya ce to in dai wannan wa'azin da wannan misalin da duk na bayar da duk waɗannan abubuwan da na buga maka, kai mai mulkin da ka zo a yanzu, duk abin da na bada misali har yanzu baka gane ba, baka gane ba har yanzu, Ubangiji ya ce to fala tahsabanna Allah ghafilan, kada ka kuskura ka yi tunanin Allah ya manta, kada ka yi wannan tunanin. Fala tahsabanna, kada ku yi tsammani, kada ku yi wannan zaton, anna Allah ghafilan, cewa Allah ya rafkana, amma ya'malu zalimun, ga abin da azzalumai suke aikatawa. Kada ka kuskura ka wannan tunanin. Innama nu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Idan ban kama ka ba a yanzu, to ina muku jinkiri ne a ranar da idanuwa za su fito bula bula. A ranar da idanuwa za su fito bula bula, in ji Allah. Kada ka manta, fala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun, innama nu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Yace ina musu jinkiri ranar da idanu za su fito kamar idon burtuntuniya haka, idanu ƙolo-ƙolo saboda an ga wahala. Allah yana tunatar da masu mulki. Aya ta huɗu wanda take ƙarfafa ayar mu waccar, na ji muku ayoyi ne har kusan guda 17 waɗanda suka zo suke ƙarfafa irin waccar tambaya da Allah yake yi wa masu mulki da suka gaji waɗanda suka tafi kafin su. Aya ta huɗu ita ce ta zo a cikin Suratu Maryam a aya ta 98. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa kam ahlakna qablahum min qarnin hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikiza. Ubangiji ya ce da yawa mun halakar kafin ku saboda laifuffuka, saboda aibubbuka, saboda zunubai, saboda munanan ayyuka. Mun halakar, in ji Allah, min qarnin, na daga karnoni waɗanda muka halakar da su ɗin nan suka tafi. Ubangiji ya ce hal tuhissu minhum min ahadin, ka taɓa jin tarin wani saboda har yanzu yana nan a raye yana ma tari, ka taɓa ji? Duk waɗanda Allah ya halakar, Samudawa, Adawa, qaumu Lut, qaumu Shu'aib, qaumu Tubba, ashabul aika, duk waɗannan da muka halakar da su masu mulki ne, mutane da suka yi mulki suka mallaki duniya, suka yi mana zunubi, muka halakar da su. Ka taɓa jin tarin wani cewa ya dawo, ko kuma yana nan yana jira har yanzu bai mutu ba? Hal tuhissu min ahadin aw tasma'u lahum rikiza. Ka taɓa jin motsin wani yana cewa har yanzu dai muna nan? To ai ko kana da rai ma, yanzu gwamnatin da ta gabata kafin wannan gwamnatin za ta sake dawowa wannan jihar ta yi magana? Ko gwamnati za ta sake dawowa a matsayin shugaban ƙasa ya yi magana saboda da ya yi shugabanci? Shugabanni nawa yanzu a ƙasar nan suna nan suna zaune, ko tarin su baka ji? In sun yi tari ba mai ji. Hal tasma'u lahum rikiza? Ka taɓa jin tarin wani a fadar gwamnati akan cewa yanzu ya dawo zai yi wata magana? Ko ya manta wani kayansa bari ya ɗauka? Ko ya manta wani signing bai yi ba bari yanzu ya yi? Ko ya manta wani agreement bari yanzu ya zo ya yi, ya ce shugaban ƙasa ya bashi wannan teburin zai zo ya signing? Ko ka taɓa jin wani gwamna ya dawo yanzu akan teburin gwamnati, da ya yi signing wani agreement, yanzu zai janye ya fasa? Ko kuma a'a, da bai yi signing ba yanzu zai yi signing? Wai ka taɓa jin wani gwamna da ya dawo? Ko speaker, ka taɓa jin wani speaker da ya dawo? Ko ɗan majalisa, ka taɓa jin wani wanda ya dawo? Ko ciyaman na local government, ka taɓa jin wani wanda ya dawo Allah ce duk mun kore su. To wanda yake kai a yanzu ya shafa ma kansa ruwa, za a kore shi. Kuma wallahi abin da ya shuka shi zai tarar. Waɗannan ayoyin kai tsaye malamai sun ce suna magana da waɗanda suke masu mulki kai tsaye. Ka tuna abin da ya faru a baya, ka tuna kuma abin da yake faruwa a yanzu, ka tuna abin da aka yi ma wanda ya wuce baya, ka tuna kuma me za a maka a nan gaba. Hal tara lahum shakhsan aw tasma'u lahum sautan? Ka taba ganin wani mutum ya lallabo yanzu ya ce, kai shugaban ƙasa na yanzu, ka tuna fa ni ne shugaban ƙasa a da, ka bani guri? Ko ka taba gani? Hal tara shakhsan, ka taba ganin wani mutum ya zo? Aw tara sautan, ko kuma ka taba jin yayiyo waya yana magana cewa yau ni zan yi aiki a ofishin shugaban ƙasa, ko ni zan yi aiki yau a ofishin gwamna, ko yau ni zan yi aiki a ofishin ciyaman? Ka taba ji? Wallahi sai dai rekod da suka bari shi ake bi kawai. In an ga inda za a kamo ka, a kamo ka. In an ga inda za a yaba maka, a yaba maka. Watakila nan ma ba duniya ta ji ba, domin har yanzu ba mu ji wani shugaban ƙasa da ya hau ya zo ya ware fili ya kirari ba shugaban da ya wuce ba. Kullum sai dai zargi, gwamnatin da ta gabata ta yi kaza, gwamnatin da ta wuce haka, jihohin. Har yanzu ba mu ji wani gwamna da ya yi mulki bayan ya tafi wanda ya zo ya hau ya ɗauki fayil ya yi karatu, ya yi karatu, ya ce yana son a bashi awa 1 ko minti 30 zai yi jawabi akan gwamnatin da ta wuce, kuma yana yaba mata da kirari da jinjina. Sai dai a mata bita da kulli, a ce gwamnatin ta yi kaza, an yi kaza, an bar mana bashi kaza, an yi kaza, kuma an yi kaza. To kai yanzu da kake kai wannan shi ba yana jiranka. Wallahi ka sa ranka yana jiranka. Masu yan bin diddigi suna nan suna tara dalilai iri daban-daban da duk abin da kake da bayanan da kake duka ana tattarawa. Za a fito maka da shi ko ranar da ka fito son tazarce, ko ranar da kuma ka sauka gaba ɗaya za a maka wannan tereren, ba za a daina shi ba. Shi yasa Allah ya ce mun halakar da yawa. Awalam yahdi lahum, ba zai shiryar da su ba su shirya su gane cewa su yi abun kirki domin a yaba. Aya ta biyar wadda za ta yi magana ita ce wanda ta zo cikin Suratul An'am a aya ta 6. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ard ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa alaihim midrara wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Tabaraka wa ta'ala ya ce: alam yarau, shin ba su gani, kam da yawa, ahlakna mun halakar, min qablihim tun kafin su, min qarnin na daga karnoni iri daban-daban. Allah ya ce makkannahum fil ard, mun ba su masauki da mazauni da matabbaci a cikin ƙasa, domin gidajensu daban yake, motocinsu ma daban suke, suturarsu ma daban take, abincin da suke ci daban yake, salarin da suke karɓa daban yake, yadda suke tafiya a bayan ƙasa da nuna mulki daban yake. Ai makkannahu, mun masu tamkini, duk abin da ya kamata mu musu mun musu. Amma babbar matsalar da suka samu, sun yi zunubi, sun yi sabo, sun ƙi su bi, sun ƙi su yi abin da muka ce. Allah dan gata ma ce wa arsalna sama'a alaihim midrara, mun saukar musu da ruwa mai kyau, ruwa mai gudana, ruwa mai daɗi. Waja'alna al-anhara, muka sanya musu ƙorami, tajri min tahtihim, wato tana gudana a ƙarƙashin su. Kuma ko yanzu kai da kake mulki ba a saukar maka da ruwa midraran mai gudana ba, ba za a yi maka wannan ba. Amma dai mun san tamkinin da Ubangiji ya baka, ka bambanta da talakawanka, ka bambanta da talakawanka, saboda ba ruwan da kake sha suke sha ba, ba kuma gidan da kake zaune suke zaune ba, ba suturar da kake sawa suke sawa ba. Don haka akwai bambanci. Ba salarin da suke karɓa kake karɓa ba, ba abincin da kake ci suke ci ba. Dukkan a wannan guraren an bambanta. A shi kenan kai ma in an duba za a ga arsalna sama ne mai darara, kai ma an saukar maka da wani abu na daban wanda ya sha bamban da abin da talakawanka. Allah sarki Fahad, sarkin Makka, ya yi aiki babu shakka. Ko yanzu ka shiga Makka ka san Fahad ya yi aiki.
Don waƙafi da ya ma harami da irin yadda ya gyara masallacin harami, kai ka san abin da aka yi ba na wasa ba. Ko yanzu akwai asibiti wanda ya gina ya ce waƙaf ne, duk baƙon da ya shigo a masa aiki kyauta. Ko umran nan da muka tafi bata daɗe ba kafin wannan corona ta zo, gab da za ta zo, mutanenmu da suka je sun shige guraren sun karɓi magani kyauta, balle kuma ka je aikin hajji. Sai aka zo ana masa tambaya a ranar Idi, an shirya cin abinci, ɗan jarida yana tambayansa, na kalli interview, ana masa tambaya an ci abinci, sai ana tambayansa ga tsufa, me za ka faɗi akan mulkinka kuma mai yafi baka jin daɗi? Ya ce shi ba abin da ya fi bashi jin daɗi a cikin mulkinsa da ya yi, ya tabbata da irin abincin da yake ci shi talakan ƙasar da yake ci. Ya ce bai da bambanci akan wannan. Ya ce wannan yake tunawa, ya ce wannan shi ya fi masa jin daɗi. To gwamnan ka yanzu abincin da yake ci shi kake ci? Suturar da yake sawa ita kake sa? Motar da yake hawa irin da kake hawa? Ruwan da yake sha shi talakawa suke sha? To Sayyidina Umar an yi irin wannan da shi. Sayyidina Umar ya tafi Kufa. Gwamnoni dama a lokacin su Umar in sun je jiha to su ne limamai masallacin Juma'a. Don haka liman ranar ba shine liman. Shugaban ƙasa da ya zo shi zai shirya huɗuba, kuma shi zai yi matalakawa huɗuba, shi zai faɗi abin da zai faɗa. Ba wai kawai ka tara mutane a fadar sarki kai ta musu ƙarya ba. Ba haka ake ba. Duk shugabannin ƙasa zamanin can da suka tafi, idan suka je jiha to su ne limamai. Sai na Umar shi ne ya ja sallah a ranar. To sai aka zo za a ci abinci da gwamna aka fito da abinci. Umar yake tambayan gwamnansa, yake cewa duk talakawanka haka suka ci abinci irin wannan muka kawo mana shi saboda sun ci sun rage? Ya ce a'a. Ya ce to a fitar da shi bakin ƙofar gidanka, duk talakan da zai wuce a bashi. Umar kenan. To masu mulki haka dai abin yake, kuma haka tarihin yake. Wallahi wani yanzu idan ya ji ana karanta wannan tarihin, wani sai ya fara tunanin ba a wannan duniyar ba ce, duniyar da aka yi ne wanda ta wuce da can. To a wannan duniyar ce mutanen ne kuma irin mutane yadda uwa ta haifi na yanzu masu mulkin ta haifi talakawansu na yanzu, haka uwa ta haifi na daɗin mutane ne. Ai jiya muke karanta wata mata tana ce ya Umair, yaro da yake wasa da ƙasa, yaron da ya ci abinci miya ta zuba masa, yaron da in fitsari ya matsa shi yake yi a wandonsa, yau kai ne ka zama shugaban ƙasa, to ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah ya Umar. So waɗannan abubuwa shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake nuna cewa ai mun ba su jin daɗi, mun ba su tamkini a bayan ƙasa, mun zaunar da su, gidajensu daban ne, abin hawansu daban ne, abincinsu daban ne, ruwan sha da suke sha daban ne, suturarsu daban ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce amma duk wannan gatar da muka yi musu, babbar matsalar su shine sai suka yi ta aikata zunubi, suka yi ta yin zunubi. Ubangiji ya ce fa ahlaknahum, sai muka halakar da su bi zunubihim, da zunubansu, wa ansha'na min ba'dihim qauman akharin. Allah ce sai muka kago wasu mutane bayan su, ko muka farar da wasu karnoni na daban. Wannan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana a cikin Suratul An'am. Aya ta 6, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya faɗa wanda ta zo a cikin Suratul Ahqaf ko kuma Suratu Hudin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzil qaumal mujrimin ولقد مكناهم فيما إن مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. سألت ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون Suratul Ahqaf, aya ta 25 zuwa 27. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, sai suka wayi gari bayan sun yi zalunci, la yura illa masakinuhum, ba abin da ake gani sai wuraren da suka zauna. Duk mai mulki yanzu sai dai ya ce da ya zauna a wuri kaza, in ma bai mutu ba yana nan da ransa, amma sai dai ce da wannan gidan ya zauna a cikinsa. La yura, ba abin da za a gani sai dai irin waɗannan guraben. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, fa asbahu la yura illa masakinu kadhalika najzil qaumal mujrimin. Allah ya ce haka muke sakan kawa mujrimai masu laifi. Sai ya ce wala qad makkannahum, haƙiƙa mun ba su tamkini, shine mun zaunar da su, mun ba su wurin zama, fi ma in makkannakum fihi, cikin ma abin da ku muka zaunar da ku, da mun zaunar da su waɗanda suka gabace ku. Waja'alna lahum sam'an, mun sanya musu ji, wa absaran, muka sanya musu idanuwa, wa af'idatan, muka sanya musu zukata. Fama agna anhum sam'uhum, sai dai matsalar inji Ubangiji, sam'uhum jinsu, fama agna bai amfani ba, absaruhum ganinsu, fama agna bai yi amfani ba, af'idatuhum zukatansu, fama agna ba ta yi amfani ba. Duk waɗannan ba su yi musu amfani ba. A wani lokaci? Izkanu yajhaduna bi ayatillah, a lokacin da suka kasance suna jayayya da ayoyin Allah, suna jayayya da ayoyin Ubangiji. Me Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana, ya hana zalunci ba su daina ba, ya hana cutar mutane ba su hana ba su daina ba, ya hana kai sata ba su hana ba su daina ba. Duka waɗannan jayayya ne da ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce tunda sun kasance suna izgili da istihza'i da ayoyinmu, sai Allah ya ce walaqad ahlakna ma haulakum, mun halakar waɗanda suke gefen ku, min alqura, daga karnoni, wa sarrafna alayati, mun sarrafar da ayoyi, ma'ana shine mun ba da ayoyi daki daki. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce la'allahum yarji'una, ko cewa su za su yi tunani. Ya kamata a ce sun yi tunani. Ya kamata duk wanda yake da zalunci ya yi tunani cewa zalunci baya ɗorewa. Aya ta 9 wanda ta zo a cikin suratu Saba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wa kazzaba allazina min qablihim wa ma balagu mi'shara ma atainahum fakazzabu rusuli wa kaifa kana nakir. Sun ƙaryata waɗancan da suke gabaninsu, ba su yarda da mu ba, sun ƙaryata mu. Sai Allah ya ce ba su kai abin da suke buƙata ba. Dukkan wani mai mulki yana sauka ne bai kai bukatarsa ba. Wallahi ruwa ne yake kare ma ɗan kifi kawai sai ya tsaya bayan da zai yi, saboda wa'adin da duk aka baka ka kasa cimma buri. Wannan aya ta sauka akan mutanen Saba, mutanen Saba'i, wato birnin Saba, wanda su ne yanzu ake ganin su kamar Sham ne ko birnin Saba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ni'ima ya musu, domin sura ya saukar ɗungurungum ya sa mata suna suratu Saba'i, mutanen Saba. A ciki Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa'azi yake cewa laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyiba wa rabbun ghafur fa'aradu fa arsalna alaihim saylal arim wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatay ukhlin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujaza illa al-kafur. Ya salam. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Hakikatan ya kasance cikin al'amarin mutanen birnin Saba'i ya kasance akwai aya wanda masu mulki ya kamata su lura da ita. Li saba'in fi maskanihim aya. Allah ya ce jannatani, gonakai biyu muka musu, jannatani an yamin wa shimal, muka yi gona guda biyu, Ta kudu da garin da ta arewa da garin. Jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum. Allah ya ce ku ci daga arzikin Ubangijinku. Haka yi wa mutanen Saba'i. Washkuru la, ya ce ku gode min, inji Allah. Sai Allah ya ce baldatun tayyiba, wani gari ne tsarkakeke. Allah ne ba da tsarki a garin. Masu tafsiri sun ce, har Ibnu Kasir ya ruwaito cewa garin ba a kwarkwata, ba a sauro, kuma ba a kuɗin gado a garin, saboda tsabar tsarkin garin. Allah ya musu, ya sa masu mulki ya danka musu, ya danka musu garin, ya yi gonakai guda biyu, sannan ya yi tankin ruwa manya-manya a gabashin garin. Sai a buɗe ƙofofi guda biyu, sai su bayan ruwan bishiyoyin da kayan amfanin gonan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum, ku ci daga arzikin Ubangijinku, baldatun tayyiba, gari da tsarkakeke. Allah ya ce fa'aradu, wallahi bijire mana suka, sai suka sa zalunci a ciki. Aka samu wasu talakawa suka zo neman taimako a wajen masu mulkin daga kusa daga garin fa, ba garin Saba'in ba, talakawa ne wanda talauci ya dame su, suka fito suka zo suka ce ku taimake mu da irin abin da Allah ya yi muku na arziki. Ka san abin da masu mulkin suka faɗa? Wa qalu rabbana ba'id baina asfarina wa zalamu anfusahum wa ja'alnahum ahadith wa mazzaqnahum kull mumazzaq. Sai suka ce waɗannan mutanen da suke zuwa suna kusa da jihar mu, suna kusa da inda muke, suna zuwa suna roƙon mu kan wannan abin da Allah ya mana. Allah, muna roƙo, duk ranar da suka fito tafiya ka nesanta tsakanin garin, kai ta can garin, kai ta jan garin, garin yana ƙara nisa, su wuni ba su iso inda muke ba. Ku dubi tanadi na mugunta a gurin ɗan adam. Ba'id baina asfarina wa zalamu anfusahum, Allah ce suka zalunci kansu da kansu, wa ja'alnahum ahadith, muka mai da su labari. Yanzu labarin muke karantawa. Sai Allah ya ce wa baddalnahum bi jannatai, sai muka canza wannan gonar da da aka musu amfanin gona da ita. Jannatai ne, wannan gonakan muka cire su, sai muka kawo su gonakin muka dasa. Da akwai ayaba, akwai lemo, akwai gwaiba, akwai kayan itace, akwai 'ya'yan itace, akwai duk abin da kuke so ku ci ku sha, ga tankin ruwa ku sha, ku koma ku kwanta ku yi zaman ku. Yanzu sai suka yi mugunta. Sai Allah ya ce sai muka cire gonan nan da ta haɗa kayan lambu iri daban-daban, sai muka cire ta. Da muka cire ta, wa badalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatai ukulin, sai muka kawo ta gona, ita ma akwai abinci a ciki, amma khamdin shine goruba. Sai muka dasa musu gonar goruba. Duk wanda kaga yana cin goruba kuma a yanzu gari ya tsaya masa ne. Allah, mun canza wancan saboda zalunci, sai muka kawo goruba muka sa. Ɗaya gonar kuma sai muka kawo wa shay'in min sidrin, muka kawo wani ɗan ƴaƴan abin nan magariyar kura, irin ɓulo-ɓulo magariyar nan da ba ta shawwa. Wa aslin, wa shine goruba, wa shay'in min sidrin qalil. Allah ce zalika jazainahum, wannan sakamakon muka yi musu. Masu mulki ake tunataswa da abin da suke na zalunci. Yanzu ya jama'a, idan fa ba a yi sa'a ba, za ka ga tallafin da corona ɗin nan aka kawo shi a kansa ne ke ƙasar zukatan wasu mutane za ta kai matsayin da za su amfana su hana talakawa. To ya za a yi ka bambanta su da mutanen Saba'i? Su ma zalunci suka yi. To shi yasa Allah ya yi wa man fetur warwas. Yanzu za mu ga tsiyar mutane. Allah ya ai ko bariyan can mun yi tafsiri mun faɗa, falamma nasu ma zukiru fatahna alaihim abwaaba kulli. Nace duk lokacin da masu mulki Allah ya musu gargaɗi suka ki, to wallahi tallahi duk ni'imar da muka musu za mu janye ta, za su dawo su ma idza hum mublisuna, sai sun ɗebe ƙauna yanzu. To yanzu a ce wannan taimakon da za a iya bayarwa na corona a killace talakawa, sannan a lokacin ne wasu azzalumai da ƙinƙasar zuciya za su zo su ci wannan abun su hana talaka. To ba mu san kuma abin da Allah zai yi ba yanzu. Waɗancan kan na Saba'i ana cewa a gaya muku ku masu mulki, wa baddalnahum bi jannatai Zawatay ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Fa'aradu fa arsalna alaihim saylal arim. Wallahi tankin ruwan da Allah ya ajiye yana bayan amfanin gonan, shi Allah ya sake, ya buɗe ruwan, ya bulbulo, ya halakar da amfanin gonan, sai ya tsirar da goruba, sai ya tsirar da magariyar kura. Ya ce wannan sakamakon zaluncin da kuka yi ne. Masu mulki su faɗaka. Billahi lazi, idan za ka tsaya kai adalci, Allah sai ya taimake ka, sai ya sa soyayyarka a zukatan mutane. Amma idan zalunci ka sa, sai Allah ya sa ƙiyayyarka a zuciyar mutane. Ko da suna son ka, sai sun dawo sun ƙi ka. Ko da suna maka biyayya, sai sun dawo sun fanɗare maka. Wannan shine al'adar shugabanci. In ka ƙi yin adalci, ko dan ana son ka da ka zo kai wa mutane abin da bai kamata ba, to sai Allah ya ɗauki zuciyar mutane ya mai da ita makiyarka. Mai tafsirul Marragi haka ya ambata, ya ce Allah yana canza zukatan talaka akan waɗanda suke da wadata da masu mulki a lokacin da suka zama azzalumai akan waɗannan. Baki ake haɗawa a baka kwangila mai tsada, ka samu kuɗi, a danne talaka, a yi ma talaka mummunan aiki. Maganin rigakafi sai ya zamanto cewa wani yana ci da wannan, yana shiga shirgegiyar mota. Allah sai ya hana ka zaman lafiya. Zalika jazainahum bima kafaru. Wannan saboda zaluncin da kuka yi. Haka Allah ya yi wannan wa mutanen Saba. Wallahi haka ya lalata su. Kuma ba ma hakan din ba, bayan ya musu wannan, sun ci goruba, sun ci magarya, ya tafiyar da duk jin daɗi. Wa mazzaqnahum kullu mumazzaq. Allah ya ce sai muka yi ɗaiɗai da su. Gwamnatin gaba ɗaiɗai da ita muka yi, cabinet ɗinta duk ɗaiɗai da su muka yi. Billahi lazi ba wanda ya ishe magana da ɗan uwansa. Haka Allah ya mai da mutanen Saba'i. Ya ɗauki wannan ya cilla shi wancan ƙasar, ya ɗauki wannan ya cilla shi can dajin, ya ɗauki wannan ya kore shi. Haka ya ɗaiɗai da masu mulkin. Wa mazzaqnahum kullu mumazzaq. Inna fi dhalika la aya. Allah ya ce a wannan akwai aya li kulli sabbarin, ga duk wani mutum mai yawan haƙuri, shakur, mai godiya. Kenan yanzu da wa ake? Da mai mulkin da Allah ya daidai da shi shine sabbar. Talakan da aka yi mazalunci ake magana da shi. Ka riki wannan ya zamance maka aya, ka zamanto sabbar, mai yawan haƙuri, ka zamanto mai yawan gode ma Allah a cikin halin da kake ciki. Allah zai bi kadunka akan azzalimi. Amma idan ka zamanto kai ma ba mai haƙuri ba, yanzu an cuce ka ne, kai ta jan Allah ya isa, kai ta tsine musu, to za ku zamanto ɗaya a cikin zaluncin ku. Ya ayyuhan nasu innama baghayukum ala anfusikum. Ya ku mutane, zaluncin ku akan ku yake dawa. Wannan kenan. Aya ta 10 wanda ta zo ita ce aya, wato mun kai aya daga ta 9 muka kai ta 10, muka kai ta 11, muka kai ta 12 yanzu. Ita ce wanda Allah ya faɗa a cikin Suratul Mulk, Tabarak. Walaqad kadzdzaba allazina min qablihim fa kaifa kana nakir. Hakika Allah ya ce sun ƙaryata waɗanda suke gabaninsu, amma ya aka yi da suka yi musu da mu? Ka je ka yi musu da Allah? Allah ya ce to ya suka yi da mu da suka yi musu da mu? Ai sun yi musu. Allah cewa su yi adalci, Allah cewa su taimaka, Allah cewa kada su zalunci mutane. Ba haka ba ne? Allah haka ya gaya musu. Sai suka yi musu, suka ci gaba da zaluncin mutane. Allah ya ce to ya kaga ƙarshen su da suka yi musu da mu, me ya zama akan al'amarin su? Aya ta 13 ita ce faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya faɗa a cikin Suratul Hajj, wato ta 13, ta 14, ta 15, har ta 16. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, faka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalima fa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attala wa qasrin mashid. Afalam yasiru fil ard fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce da yawa mun halakar na daga alƙaryoyi waɗanda muka ba su jagoranci, suka yi zalunci, suka kafirce mana, suka yi abin da suka ga dama. Wa hiya zalima, tana azzalima, fa hiya khawiya. Allah ce ga ta nan ta rikito, saman ta ya sunku yayi ƙasa. Wa bi'irin mu'attala, da rijiyoyi wofantattu.
Babu masu ɗiban ruwa saboda sun yi zalunci, ko mun kafar da ruwan ko mun halakar da su. Zaluncinmu zai kai matsayin da Allah zai ƙe ƙasar da ƙasar nan saboda zaluncin al'umma. Ai yanzu ga man fetur ɗin nan, ga yadda ya dawo, ana cewa gashi nan akan ruwa ba mai saya. Abinda ake gadaran zalunci malam, duniya ta yi zalunci, Allah ya nuna mata gazawarta a yanzu. Shi yasa ya durkusar da duniya, yana nuna wa mutane yanzu shine Allah. Kafirin mutum wanda bai yarda da Allah ba, yanzu ya yarda akwai wanda ya turo wannan abu. Wannan coronar akwai wanda ya turo ta. Ta hana kafiri ya je gidan giya ya sha giya, ta hana mazinaci, ta hana karuwa ta karuwanci. A haɗu ma yanzu an ce sai an ba da social distance, an ce dole in zama na ba da kafa biyu tsakanina da kai. To ta ya za a yi rungume ki yanzu a ji daɗi? Kaga maganar wannan ta kau. Ta yaya waɗannan abubuwa za su zamanto yanzu haka? Kuma wallahi wallahi ko kafara babu, billahi lazi zunubin mu ne, wallahi zaluncin mu ne. Bari ka ji, shi Allah gaba ɗaya ba inda yake nufin ɗan adam da ya sha wahala, wallahi tallahi sai da in zaluncin sa. Wallahu ra'ufun bil ibad. Allah ya ce ni mai tausayi ne bil ibadi, ba wai ga mu'mini ba, bil ibad, ga bayina duk ni mai tausayin su ne. Wa kana bil mu'minina rahima. Allah ce ni mai tausayi ne ga bayi. Wallahu yuridu bikum al-yusr. Allah yana nufin ku da sauƙi, wala yuridu bikum al-usr. Allah baya nufin ku da tsanani. So kenan Allah gaba ɗaya duk yadda yayi mu kawai yana nufin mu ne dabe da alheri da kuma sauƙi da rahama. Mun san daɗi ne? Ai ba mu san daɗi ba sai da Allah ya kayan daɗi. Ka san abin da ake kira nama daga lokacin da mahaifiyarka ta haife ka? Ka san ka ci nama? Ka san ka yi aure? Ka san ka hau mota? Ka san ka yi gida? Ka san duk waɗannan? Duk baka san su ba sai Allah da yake son ka ji daɗi kawai yayi lemo, yayi gwaiba, yayi ayaba, yayi ƴaƴan tsuntsaye, yayi kifi a ruwa, yace ka ci, saboda yana son ka ji daɗi. Da kai baka san daɗi ba. Duk wani sinadari da zaka zuba a kayan girki ya daɗi na Allah ne. In ka sa magi, da kayan Allah akai. In ka sa kafi zabuwa, da kayan Allah akai. Babu wani abu da ɗan adam ya iya kagowa dan ya ji daɗi a duniya sai Allah ne ya masa shi. To yanzu idan ya kawo musifa, ba haushin ka yake jin ka ba, zunubin ka ne ya kawo wannan. Shi yasa ya ce zan ɗanɗana muku bala'i saboda abin da hannunku yayi, la'allahum yarji'una, ko za ku dawo. Yanzu za mu koma ne ko za a tsaya a yi ta surutu? A koma ga Allah, a koma ga Allah. Shi yasa Allah ya ce wa bi'irin mu'attala, rijiyoyi abin banza, na halakar da masu shi. Yanzu duk waɗanda Allah ya kashe sun bar gidajensu, sun bar matansu, sun bar motocinsu, sun bar duk abin da suka mallaka, an gama. Wa kasrin mashid, da wasu katangu masu tsawo, duk zan kashe su. Ai ita corona yanzu kamar test ne ko? A yanzu in an maka test dan kana cikin gidan kurkuku ma zai shiga, in kana cikin wata katanga mai tsawo ma zai shiga, ba yi da shamaki. Saboda haka Allah ba yi da shamaki, ba wani abin da zai tsare Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dan haka abin da ya kamata shine a koma. Shi yasa Allah ya ce afalam yasiru. To yanzu tunda haka ne, wai ba za ku tafi ba ne? Ku yi tafiya mana fil ardi, a cikin ƙasa, fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, a ce kuna da zuciya wadda za ku hankalta da ita. Ai ya kamata mu hankalta yanzu, ya kamata kowa ya hankali. Wai ku yi tafiya mana, ku je ku ga yadda wannan abun yake faruwa, ku shiga ƙasashe ku ga yadda ake kashe mutane, ku shiga duniya iri daban-daban ku ga yadda waɗannan abubuwa da zunubai suka jawo su. Fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, zuciya mai tunani mai hankali ta kasance tare da ku. Aw adhanun yasma'una biha, ko kuma a ce kuna da kunnuwa masu ji. Fa innaha la ta'mal absar. Allah ya ce ai ba idanuwa ne suke makancewa ba, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Makanta ita ce zuciyar da take cikin ƙirji ta makanci. Wannan shine kuma abin da ya samu mutane. Sai aya ta 17 wanda ita ce ta ƙarshe. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. Ubangiji ya ce sun yi mana izgili, bayan sun saba mana izgili suke mana. Kaga mun hana abu kuma sai mutum ya yi aikata ya ce to mu ga yadda za a yi. Haka ne yanzu Allah ya yi wa mutane wa'azi, abinda Allah ma yake yin wa'azin wani ɗauka yake yana kunna masa ashar. Na ga wani yana kiran sunan corona yana ruga mata ashar. Idan corona kaddara ce daga wajen Allah ta taho, wa kake zagi?
Kaddarar Ubangiji. La tasubbu dahar, manzo Allah cewa kar ku zagi zamani, fa inna Allah huwa dahar, Allah shine zamani, yuqallibu al-layla wan nahara kaifa yasha, yana jujjuya dare da rana yadda ya ga dama. Ya za ka ɗauki wani abu da cuta ce wanda cutar Allah ne ya halitta ta, ka daina yi, kana zagi, kana faɗan wasu abubuwan da ba su dace ba. Ubangiji ya ce sun yi mana izgili, fa haqa bil ladina sakhiru, abinda suka yi izgili da shi sai ya kewaye su. Ina jin tsoron mutum ya ɗauki abin da Allah yake wa'azi da shi kana izgili da shi, in kai wasa sai Allah ya jarrabe ka da shi. Wannan ta zo a cikin Suratul An'am ayata 10. Malai ce ila gairi zalika min al-ayat, zuwa ga wani haka na daga ayoyi addalatu ala hululun nikma, waɗanda suke nuna dalilai akan saukar azaba ta ramuwar gayya, wanda saboda an saba ma Allah, saboda ba a yi daidai ba Allah yake yi. Ayoyin suna nan barkace. Wa husulun ni'mati li awliyaihi, da kuma yadda Allah yake nuna samuwar ni'ima ga waɗanda suka yi masa biyayya da idan sun tuba. Walizalika aqaba zalika bi qawlihi, dan haka Allah sai ya biyo bayan wannan ayar. Yanzu za mu aje anan, ayar da za ta biyo baya ita ce Allah zai yi wa mutane magana da cewa tilkal qura, waɗancan birane, waɗancan garuruwa, waɗancan masu mulkin da suka yi ko kuka zo kuka gaje su, Allah zai yi magana. Ku kula, za mu zo gobe in Allah da akan wannan darasi insha Allah. Yanzu kam za mu aje anan insha Allah, sai haɗuwa ta gaba. Muna tawassuli da wannan zama, da wannan darasi, da waɗannan ayoyi da muka karanta. Allah ka ɗauke mana wannan cuta, Allah ka ɗauke wannan annoba. Waɗanda suka rasa Allah ka basu, waɗanda ba su da shi Allah ka basu, waɗanda suke rayuwa cikin kunci saboda killace su da ake, Allah ka sanya musu ƙofar mafita. Ubangiji Allah ka yassara mu bayinka, Allah ka yassara musu, Allah ka kawo musu sauƙi, Allah ka ɗauke wannan annobar ba da daɗewa ba ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.